Karatu na 53, Magajin Wilberforce Sabon Salo. Kimanin ƙarfe 3:30 na dare, idan ka ɗaga kanka sama za ka hango hasken alfijir ya fara tasowa, wato dai alamun tuni gari ya fara alamu na wayewa. A wannan rana kaɗan ne daga cikin sojoji suka yi bacci, don ma dai shi baccin ɓarawo ne kuma ya sace wasu daga ciki. Amma ban da haka da tabbas za ka ga kowa yana tsaye, wasu suna ta ƙoƙarin kammala koyon ɗaya daga cikin fasahohinsu, wasu kuma duk ‘yan dabaru ne suke ta yi na yaya za a yi su rayu a yaƙin da zai zo gobe. Kalma ta sauka daga bakin Yarima Ahmad, sarkin garin Tiriba, cewa akwai matuƙar yiwuwar abokan gaba su zagaye su da sanyin asuba. Saboda haka dai ba su ga ta bacci ba. Kowa shiri yake, wasu suna goge silkensu. A daidai wannan lokaci a cikin wannan ɗaki da yake cikin saman katanga za ka samu cewa Ahmad ne shi ma yake nasa shirin tare da Nusi. Abin mamaki, a halin yanzu tuni izzar Nusi ta haura shekaru 8,900. Ratarsu da Ahmad ba ta wuce ta shekaru 1,000 da ɗan kaɗan ba. Shi ma ɗin ƙarfinsa yana ƙaruwa, to amma kuma dai izzarsa ta maƙale a shekarun nan na 10,000. Wannan waje ta inda mutum zai faɗa shekaru na 10,000 ya shiga matakin Sido Deba, dama can haka yake. Ahmad ya riga ya sani cewa dukkanin wani ma'aboci izza wanda ya taso yana samun wannan tangarɗa. Ba don komai ba kuwa, saboda za ka iya cewa kamar a lokacin ne jikinka yake tashi daga jikin gama garin ma'aboci izza ya koma jikin maɗaukakin ma'aboci izza. Ba don komai ba kuwa saboda daga mataki ne na Sido Deba duniya za ta karɓe ka, za ta fara taimakonka a dukkan al'amuranka na izza. Saɓanin dukkanin wanda yake ƙasa da wannan mataki. Saboda haka yawanci ma'abota izza suna shan wahala, wasu ma suna ɗaukar shekaru 1,000, 1,000, 2,000 kafin su faɗa wannan mataki. Ahmad ya yi tunanin cewa saboda system da yake da shi ba zai sha wannan wahalar ba. Amma ga dukkan alamu shi ma ɗin bai tsere wa wannan tarko ba. Tabbas duk lokacin da ya amfani da wannan magani, ƙarfi da kauri na sinadarin nagrinkinsa yana ƙaruwa, ita ma duniyarsa tana ƙaruwa. Duk da yake cewa tun da ƙarfin duniya ya je kaso 15% na ƙara wa hare-harensa ƙarfi, ƙarfin ya rage sauri na ƙaruwa. To amma kuma dai duk da haka Ahmad yana ganin nagrinkinsa tana ƙara kauri. Ga dukkan alamu idan dai Ahmad yana so ya ƙara yin ci gaba, ya wata babbar hoɓɓasa a hanyarsa ta neman izza, to dole ne fa yana buƙata ya karya bangon da ya tare wannan mataki ya kuma faɗa matakin Sido Deba. Akwai hanyoyi da dama wanda aka samar da su tun zamanin Sarki Aldama wanda ma'abota izza suke amfani da shi su fice daga wannan mataki na sammai su faɗa matakin Sido Deba. Daga zarar an kammala wannan yaƙi, Ahmad zai duƙufa ne wajen laluben waɗannan hanyoyi domin dai ya samu izzarsa ta sama, ko ya samu ya ci gaba da tafiya akan wannan hanya tasa na zama maɗaukaki ma'aboci izza. Miƙewa ya fito domin ya ga lafiyar mutanensa a cikin ɗakin ya bar Nostalgia tana ƙara dandake izzarta. Abu ne sananne cewa idan izzar mutum ta yi sama da yawa a lokaci guda, yana buƙatar lokaci da zai ƙara danne izzar tasa ta zauna a cikin jikinsa yadda zai iya kiranta a kowane lokaci. Izzar Nusi ta yi sama da yawa kuma cikin ƙanƙanin lokaci, saboda haka tabbas tana buƙatar lokaci. Wataƙila ma har bayan yaƙin ba lallai ta samu damar dandake izzar ba. To amma kuma dai kasancewar ta sami izzar ne ta hanyar taimakon system, duk da haka izzar tata tana da ƙarfi, Da dama ma mutane ba za su gane cewa izzar tata ba a dandake take ba. Ahmad ko kokwanto ba ya yi cewa za ta taimaka matuƙa a wannan yaƙi da zai zo, duk da kuwa yake cewa ba ta da damammaki da shi yake da su irin su Mayura. Tun daga ƙofa Ahmad ya hango Kwamanda Sileni yana tsaye ƙiƙam, yana kallon hanya, yana so ya ga ta ina abokan gaba za su ƙaraso. Ahmad ya taka gefensa ya tsaya. Kwamandan ya rusuna ya gaishe shi. Su biyun suka juya suka ci gaba da kallon hanya. Ba su ce wa juna komai ba, amma kuma a cikin idanunsu kana gani ka san cewa tunani ne guda ɗaya. Tunani ne na cewa idan suka yi nasara a wannan yaƙin da zai zo, to fa sun sa ɗan ba na ci gaba da kafa daularsu. Idan kuwa ba su yi nasara ba, to a wannan yaƙi komai zai ƙare, za a shafe labarinsu. Ba su daɗe suna jira ba abokan gaba suka fara bayyana. Iyakacin ganinsu rundunar ce ta abokan gaba, ba ma sa iya hango ƙarshenta. Dawakai ne, manya-manyan dawakai, su ne suka fara farkar da mutanen da bacci ya ɗauke su. Duk da yake cewa ba gudu suke ba rundunar da take tunkarowa, amma kuma kasancewar suna da yawa, hakan ya sa takun dawakan yake danne ƙasa, kana jin ƙasar tana girgiza. Hatta na cikin garin Tiriba wanda suke can tsakiyar garin sai da suka jiyo wannan firgici har cikin ransu. Can daga gefe Ahmad ya hango A'i tana ƙara damƙe mashin da yake hannunta, gumi yana ketowa ta gaban goshinta. Haka nan su ma ragowar mutane gama gari wanda suke tare da ita a kan katangar. Ahmad bai ware su ɓari ɗaya ba, saboda su samu ƙwarin gwiwa ya rarraba su ne a tsakanin manya-manyan ma'abota izza. Duk kimanin mutum biyar gama gari za ka samu mutum biyu ko uku ma'abota izza. Saboda haka sun saje da juna, zai yi wahala wata ɓaraka ta ɓarka a tsakaninsu. Amma kuma dai duk da haka za ka samu cewa akwai firgici. Na farko dukkaninsu babu wani ƙwararre a fannin yaƙi. Wannan ne yaƙi na biyu da suka shiga, kuma dukkaninsa dai sun yi nasara ne da taimakon Ahmad. Sun bi layin inda ya saita musu ne sannan suka yi nasara, ba wai wayonsu ba ne ba ko dabararsu. Saboda haka dai ba abin mamaki ba ne don ka gansu a cikin wannan firgici. Duhu ne wanda yake duhu irin na yammacin asuba, amma kuma hakan ko kaɗan bai hana su dinga hango walƙiyar hasken silken wannan runduna da take dosarsu ba. Mutum 1,000 ba kaɗan ba ne, to balantana a ce 5,000, 10,000, 20,000. Iyakacin ganinsu mutane ne, babu wani tsauni ko wani waje da ya tudu da zai kare wannan mutanen. Amma kuma duk da haka mutanen da suke kan katangar ba su hango ƙarshen wannan runduna. Suka ci gaba da ƙarasowa suna tunkaro katangar garin. A daidai wannan lokaci da rundunar suke tunkarowa, kawai sai fuskar Ahmad ta canja, ba don komai ba kuwa saboda dai ya ji alamu na maƙiya abokan gaba suna tunkaro garin ta can bayan garin. Daga can nesa idan ka zagaya bayan garin Tiriba ta ɓangaren yamma ruwa ne, to amma kuma akwai ragowar ɓangarori da suke gefe da gefe, tunda dai garin kusurwa huɗu ce da shi. Ta gabansa a nan katangar garin take, ta tare dukkanin abokan gaba. Daga gefe da gefe nan ma akwai katanga, amma kuma ba ruwa ba ne, ragowar garuruwa ne da suka kewaye garin Tiriba. Ta can baya shi ne yake ruwa, inda yake ruwan teku ne, wajen da babu wata katangar kirki a wajen. Ba don komai ba kuwa dai saboda kawai ruwa ne, kuma asalin wanda suka gina garin ba su gina shi da tunanin za a kawo musu hari ta nan ba. Har zuwan Ahmad tsawon wannan shekaru bai gina wata katanga ta musamman ba, banda dai kawai Masu gadi da ya ƙara wanda za su dinga gadi suna kuma hango tahowar jirage tun daga nesa. A halin yanzu ta ɓangaren dama da hagu Ahmad yana jin tahowar sojoji, kuma sojojin da yake ji ba kaɗan ba ne. Ta ɓangaren dama kaɗai yana jiyo tahowar sojoji aƙalla mutane 3,000, kuma izzarsu ba kaɗan ba ce, akwai Deba a cikinsu wanda suke jagorantar rundunar. Sannan ta ɓangaren hagu ma haka. Ga dukkan alamu tun cikin dare abokan gabansa sun riga sun gama yin shirin yadda za su zagaye su, kuma ba sa niyyar su kawo musu hari ta ɓangare ɗaya. Ahmad ya cije baki. Al'amarin shi ne ba shi da yawan rundunar da zai rarraba kansa, kuma ko da ma yana da yawan runduna ya tabbatar da cewa a kowane ɓangare za a buƙace shi, za kuma a buƙaci Kwamanda Sulaini. Halin yanzu su biyun nan su ne suka fi kowa ƙarfin izza cikin rundunar tasu. Shi Kwamanda Sulaini ya kai matsayin da zai iya tsayawa a gaban dukkanin wannan runduna da suka tunkaro su ko da kuwa da Kinsileji. Shi kuma Ahmad yana da taimakon duniyarsa ta Nagrinki da taimakon system da kuma taimakon miyurarsa. Saboda haka shi ma ya kai matakin da zai iya fuskantar abokan gaba. Amma ban da su, ragowar za ka ga ba za su iya rarrabuwa su tsaya da ƙafafuwansu ba. Za ka iya cewa Ahmad ya yi tunanin hakan za ta faru, amma kuma a lokaci guda yana ta addu'a kada ta faru. Ba don komai ba kuwa saboda dukkanin yadda ya lissafa raba rundunarsa babu abin da zai yi banda ya cutar da tafiya. Bayan ɗan lokaci shi ma Kwamanda Sulaini ya fuskanci abin da Ahmad yake ji, su biyun suka kalli juna. Ba ma wannan ba ne ba kaɗai sharrin, sharrin shi ne tunda dai suka fara jiyo rundunar nan ta hanyar yanayin izzarsu, to fa ko da a ce a halin yanzu sun riga sun yanke shawarar za su rarraba rundunar tasu, ba su da lokacin da za su yi hakan kafin waccan runduna ta shigo cikin garin. Bayan ɗan lokaci Ahmad ya ja numfashi ya kalli Kwamanda Sulaini kawai ya girgiza masa kai. Sanar da sauran rundunar wannan labari babu abin da zai yi banda ya karya musu gwiwa. Saboda haka halin yanzu Ahmad ya yanke shawara ba za su bayyana wa rundunar ba. Hanya guda da za su yi nasara a wannan yaƙi shi ne su kawar da wannan runduna ta mutum dubu dubunnai da suke tunkaro su, sannan kuma a lokaci guda su kawar da ita cikin sauri ta yadda za su ƙarasa cikin gari su kare garin daga waɗancan rundunoni da suka taho. Abu guda ɗaya da Ahmad ya sani shi ne ko me ya asara a wannan yaƙi, ko da a ce wancan rundunoni za su shiga garin su rurruguza garin su yi ɓarna, a ƙarshe in dai ya riga ya yi nasara zai dawo da dukkanin wannan abu da ya rasa. Ƙarshen shi ne zai tabbatar da waye ya yi nasara. Amma a yanzu Ahmad ba shi da yadda zai yi banda ya rabu da waɗancan runduna da suka shigo. Abin da dai kawai zai kiyaye shi ne ya tabbatar bai bari waccan runduna da suka shigo sun zagayo ta baya sun zo sun kewaye su ba. Dole ne yana buƙatar ya maza-maza ya kammala wannan yaƙi da gaggawa kafin waɗancan wanda suka shiga cikin garin su hauro katangar can su kuma zagayo su zo su haɗe su ta baya. Waccan runduna da take tahowa ta gabansu ba ta dakata ba ko kaɗan, ci gaba da ƙarasowa ta yi. Kuma tun daga nesa rundunar suka fara fito da makamansu suna zare su suna nuno tsakiyar garin. Manya-manyan ma'abota izza matakin sammai wanda suke sarrafa fasahohi na aljanu irin na wuta suka fara samar da ƙatotuwar ƙawanyar wuta suna jefowa saitin garin. Nan da nan haske ya cika sararin samaniya. Ɗan ragowar duhun daren da ya rage ya baje, ya zamanto cewa kowa a filin ya riga ya samu nutsuwa cewa fa yaƙi ya riga ya ƙaraso. Ahmad ya cije haƙora ganin yawan jerin hare-haren da suka taso a sararin sama.
Su kaɗai wannan hare-haren sun isa su illata katangar ko kuma ma su raunata tare da kashe wasu daga cikin sojojinsa. Saboda haka ya cije haƙora, ya ɗaga hannu sama ya fara samar da ƙawanyoyi na walƙiya, jeri 10, jeri 20, jeri 30. Yana harbawa, kowace ƙawanya da ya harba za ka ga ta yi kan ɗaya daga cikin hare-haren da aka aiko domin dai su tare su. Ganin kai tsaye Ahmad ya sa hannu, su ma dukkanin ragowar kyaftin da suke ƙarƙashin Kwamanda Sileni da shi kansa Kwamanda Sileni da Nusi da sauran gama garin mutane, kowa ya zare makamin da yake hannunsa suka fara aikawa. Cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da wani mai da ba'asi ba, yaƙi ƙazamin yaƙi ya rincaɓe tsakanin wannan ɓangarori guda biyu. Ba ka jin komai a filin yaƙin nan sai ƙaraji rayukan mutane ya fara fita. Lokaci guda da Ahmad yake kai wannan hare-hare, nazari yake yi, ya fuskanci cewa tabbas idan dai har yaƙin zai ci gaba da tafiya a haka, to fa babu wata hanya da zai iya yin nasara. Ko da a ce duk mutum guda ɗaya da za a kashe masa zai kashe mutum 10 a cikin abokan gaba. Duk da haka sai rundunarsa ta ƙare kafin a ce rundunar abokan gaba sun je rabi. Banda kuma mutanen da suka zagayo ta baya suke ƙoƙarin shigowa cikin garin. Abdin bai tsaya da kai hare-hare ba, to amma kuma tunani ne yake ta kewayawa a cikin ransa. Za ka iya cewa tuni ya fara tunani ya janye rundunarsa gabaki ɗaya, musamman ɓangaren su A'i, wanda yake cewa ba su da izza a cikin jikinsu, saboda haka sun fi kowa fuskantar hatsari. Tuni ya fara tunanin ya janye su, su koma cikin garin. To amma kuma hakan babu abin da zai yi banda ya ba wa wannan runduna da suka tunkaro su dama su shigo cikin garin su ƙara lalata dukkanin abubuwan da aka gina a cikin garin. Har yanzu ransa yana kan waccan gona da yake adana waɗancan ganyayyaki na magani. Tabbas idan ya bari wannan runduna da waɗanda suke zagayowa ta gefe suka ƙarasa cikin garin, abin da zai faru ba kaɗan ba ne. Amma kuma wace hanya yake da ita wadda zai iya kare garin? Wace hanya yake da ita wadda zai iya yin nasara? Abokan gaba sun yi masa yawa kuma ba su taho kaɗan ba. Sun riga sun yi shiri sun fito dukkaninsu. Wani abu da ya ƙara jan hankalin Ahmad shi ne a yayin da dukkan wannan musayar wuta take faruwa, rundunar abokan gaba ba ta daina matsowa ba, ƙara matsowa take yi, tana ƙara tunkaro katangar garin. Hasali ma a yanzu bai wuce taku 100 ba ne ba a tsakanin sahu na farko na rundunar ta abokan gaba da kuma katangar garin. Sai dai kuma a yayin da hasashe ya yi duhu, alamun nasara suka ɗauke daga idanun Ahmad. A lokacin ne ya ji muryar Nusi a kunnensa. Ina ganin ranka ya daɗe mu ja da baya mu koma cikin gari. Ina da fasaha wadda nake ganin zan iya ba mu ɗan lokaci da za mu kare kanmu. Ahmad ya juyo da sauri ya kalle ta, duk da haka bai daina aika hare-hare ba. Amma kuma ko da a ce zai amince da wannan batu nata su ma juya su koma bayan, babu yadda za a yi wannan runduna kawai su zuba musu ido su fara ja da baya. Tabbas daga lokacin da suka fara janyewa, daga lokacin rundunar za su ƙara sauri su afka musu gabaki ɗaya. Yaƙin ya riga ya zo. A daidai wannan lokaci ne shi ma Kwamanda Sileni ya ƙaraso wajen da Ahmad yake da sauri, yana zuwa ba ma tare da ya nemi iso ba ya fara bayani. Ranka ya daɗe, kalli can, ya ɗaga hannu ya nuna da yatsa daidai gefen wannan runduna wadda take tunkaro su. A wajen wasu sadaukai ne a jere a layi, dukkaninsu kayansu iri ɗaya ne da ragowar sadaukan da suka fito wannan yaƙi, kai ka ce bakinsu ɗaya, to amma kuma yanayin izzar da take tashi daga jikinsu ta bambanta. Ahmad ya haɗe gira ganin wannan mutane. Kallo ɗaya musu ya gane cewa tabbas rundunar King's Legion ce, ba ma rundunar King's Legion ba, rundunar ta King's Legion wadda aka haɗo shi da ita. Waɗanda suka bar garin a lokacin da Ahmad Ya bayar da umarni a kashe wancan kyaftin wanda ya yi ƙoƙarin kashe shi. Daidai inda ɗan yatsan Kwamanda Sileni yake nunawa, shugaban ƙungiyar ne ta King's Legion, wanda shi ma yana kan matakin ƙololuwar sammai, sannan kuma dukkanin wasu dabarun yaƙi da dukkanin wani abu wanda Kwamanda Sileni yake ji da shi, shugaban na King's Legion yana da shi. Hasali ma shi ma jinin Wilberforce ne, saboda haka duk wani ƙarfi da jinin yake da shi, wanda da armar da Sileni suke taƙama da shi, shi ma wannan mutum yana da shi. Babu wata hanya wadda Kwamanda Sileni zai iya yin wani motsi a cikin wannan yaƙi, wannan mutumi yana tsaye yana kallonsa. Kuma wani abu da ya ƙara bayyana a cikin zuciyar dukkanin wannan mutane uku shine idan dai har rundunar ta King's Legion sun bayyana kansu ƙarara a cikin wannan yaƙi, to fa tabbas ba sa niyyar su bar ɗaya daga cikinsu ya rayu, balantana ma labari ya fantsama ya koma babbar fadar Wilberforce. Mu haɗu a karatu na gaba.